شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na Professor A. Gwandu, inda muke karatun tafsirin Alkur'ani mai girma a kowane yini cikin yinikun watan Ramadan. Yau Asabar 20 ga watan Ramadan, shekara ta 1445 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina. Muna nan cikin suratu Yasin, kuma jiya mun tsaya aya ta 29, yau za mu tashi aya ta 30, ya hasratan alal ibad.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا حسرة على العباد، ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون.
Allah tabaraka ta'ala bayan ya gama ba da labarin alƙaryar da ya aika ma manzanni biyu, ya ƙara ƙarfafa su da manzo na uku, suka ƙi imani, aka samu wani mutum ya zo daga ƙarshen Madina ya nemi musu wa'azi, suka kashe shi, kuma Allah ya saka su aljanna. Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mutanen Makka labarin wannan alƙaryar ne domin ya nuna musu ƙarshen waɗanda ba su yi imani ba ga abin da yake kasancewa tare da su, ƙarshen masu auka ma manzanni, ƙarshen masu auka ma muminai, ga irin abin da ke aukuwa gare su, domin sun kasance suna gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam irin abin da waɗancan mutane suka kasance suna gaya ma annabawansu. Don haka yayi haka a gaya musu ya kasance misali gare su. Sai Allah ya ce ya hasratan alal ibad, kai con bayina, duk lokacin da wani manzo ya zo musu, ma ya'tihim min rasulin, wani manzo bai taba zo musu ba, illa kanu bihi yastahzi'una, face sai sun kasance suna izgili da shi. Don haka kai Annabi sallallahu alaihi wasallam, yadda mutanen Makka ke izgili da kai, yadda kaga wayancan sun yi izgili da annabawan da aka aiko musu ma'abuta wancan alƙarya, haka bayina suke, in ni aiko musu manzo sai su yi mai izgili. Don haka sai Allah ya ce ya nadama su, ya kaicon su. Wata Allah yana hikaito yadda za su yi ranar alkiyama. Duk wanda aka aiko ma annabi ko aka aiko mai annabi, aka aiko mai manzo, yayi mai izgili, ya ce mahaukaci ne, ya ce la illam tantahu lanarjumannakum wa la yamassannakum minna azabun alim, idan ba ku bari ba za mu jefe ku, azaba mai raɗaɗi za ta same ku daga gare mu. Wata ran su ce mahaukaci, wata ran su ce masihirci, wata ran su ce kaza da kaza. To ranar alkiyama duk za su yi da sun sani kuma za su yi nadama. Don haka Allah ya ce ya hasratan alal ibad, kai co ya nadama, ya kai con bayi, ma ya'tihim min rasulin, babu wani manzo da ya zo musu, illa kanu bihi yastahzi'un, sai sun kasance suna izgili da shi. Kuma wannan ya nuna cewa ana wa Annabi sallallahu alaihi wasallam tasliya, yadda kaga ka zo ba su yi imani da kai ba, haka sauran manzanni su ma sun zo ba imani ake da su ba, izgili ake da su. Wasunsu sai sun daɗe sun yi shekara da shekaru suna da'awa, sannan su samu wasu mutane sun yarda da su. Wasunsu kuma su yi shekara da shekaru suna da'awa, ba su samun wanda ya yi imani da su. Wa ra'aytu an-nabiyya wa ma'ahu rajul wa rajulani wan nabiyya wa laysa ma'ahu ahad. Annabi ya ce ni ga wani annabi mutum ɗaya yayi imani da shi, ni ga wani annabi mutum biyu suka yi imani da shi, ni ga wani annabi babu wanda ya yi imani da shi. Don haka ana wa Annabi tasliya, ana kwantar san mai da hankali cewa ai haka Ita ce al'adar manzanni, in suka zo bayi ƙaryata su suke yi, daga baya wasu su suke samun waɗanda suka yi imani da su, wasu ma ba za su samu waɗanda suka yi imani da su ba. Abu na biyu, wannan ayat ta nuna muna cewa yin izgili da lamuran addini aiki ne na mushrikai. Bai kamata a same ka kana izgili da lamuran addini ba, ba a wasa da abin da ya shafi addini. Don shi a cikin suratul Tauba da Allah ya ba mu labarin annabi ya dawo da Tabuka, ana tafiya ga hanya, ku ji fa wa'annan da su aka fita yaƙin Tabuka, da su ake dawowa ga hanya, amma suka yi izgili da muminai cewa sun cika son abinci, sun cika ragganci. Sai Allah ya saukar da wala in sa'altahum la yaqulunna inna ma kunna nakhudu wa nal'ab.
ولئن سألتهم ليقولن إنما كنا نخوض ونلعب.
Qul abillahi
قل أبالله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون.
la ta'tadiru.
لا تعتذروا قد كفرتم بعد إيمانكم. إن نعف عن طائفة منكم نعذب طائفة بأنهم كانوا مجرمين.
Allah ya ce wala in sa'altahum la yaqulunna inna ma kunna nakhudu wa nal'ab. Ya an tambaye su za su ce a'a, mun kasance muna kutsawa cikin lamari, muna labari ne kawai, labari ne kawai na mai rage tafiya, na mai doguwa wanda ya ɗauki doguwa hanya yayi labari domin hanya ta rage mai. Wa nal'abu, ai wasa muke yi. Haka wanda zai izgili da mai hijabi, wanda zai izgili da mai niqabi, wanda zai izgili da wanda ya ɗage wando ne, wanda zai izgili da wanda ya bagge mu, wanda zai izgili da wanda yake lazimta makaranta, wanda yake lazimta Qur'ani, zai ce ai wasa ce yake yi. Don haka an yadda wasa kake yi. Sai Allah ya ce qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un. Kace da Allah da ayoyin Allah da manzon Allah kuke izgili. Su fa waɗanda suka yi magana nan babu wanda ya magana Allah ciki, babu wanda ya magana ayoyin Allah ciki, babu wanda ya magana manzon Allah ciki. Mu'minne ne suka wa, mu'minne ne suke wa, amma sai Allah ya ce da Allah da ayoyi ne da manzanni ne, wanda ya nuna wanda ya yi izgili da mumini ga wani abu da yake shi'ar ne na addini, to kamar ya yi izgili da Allah, kamar ya yi izgili da ayoyin Allah, kamar ya yi izgili da manzon Allah ne sallallahu alaihi wa sallam. Ba ku yadda ku shiga cikin la ta'tadhiru qad kafartum ba'da imanikum. Sai Allah ya ce kakku ba da wani uzuri, kun kafirta, sai tabbatar da suna da imani kafin sannan. Sai ba wai kafirai ba ne, qad kafartum sai ce ba'da imanikum, kun kafirta bayan da kuna da imani. Don haka kakka yadda kasance cikin masu izgili da wani abu da ake cewa alama ce ta addini. Idan baka iya yin ta, to yafi maka sauƙi ya zan baka yi ta ba, ka samu saƙon baka yi ta ba, ka samu zunubin baka yi ta ba, da a ce ka yi izgili da ita. Kakka yadda a same ka cikin masu cewa saki ka tsallake. To ai annabi yake daga tufafi ne saman idon sau, don haka kai baka ya daga naka idon sau, eh lalle kana da zunubi, kayi laifi, amma yafi maka sauƙi da a same ka kana izgili, kana istihza'i. Ai Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alaihinna min jalabibihinna. Ai Allah ya ce a sa hijabi, a sa dogon tufafi da ake gane mata. Baki iya sawa, kina nan da zunubin ki, kin ba al'aurarki, duk abin da ba tafin hannu da huska ba ya fito, wuyanki da ya fito, gashinki da ya fito, da mutsanki da suka fito, da hannuwanki da na kafafunki, duk kin yi sako, kin yi zunubi, ana rubuta miki. Amma da haka kuma ki yi izgili da wata sa hijabi, a'a, in ki yi haka to kin yi babban abu wanda yake kaiwa ga kafirci. Haka gemu, shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a bar gemu. Annabi sallallahu alaihi wasallam da gemu yake, baka iyawa ka aske naka, to kana da naka laifi ka aske naka. Amma ka a same ka kana izgili da waɗanda suka bari, domin kana izgili da waɗanda suka bari, kana izgili da Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, kana izgili da sahabbai ne. Wanda yake izgili da irin waɗannan abin yana kai matsayin kafirci. Kamar yadda gaya muku, Shehu Dan Fodiyo cikin Nurul Albabi ya kawo waɗannan abubuwan na izgili da muminai cikin abubuwan da waɗanda ke tsammani suna raye su muminai ne, amma tare da haka suna izgili da waɗannan abubuwan, ya ce kafirai ne, ba su hukunci hukuncin shari'a ba su gudana gare su. Don haka kakka yadda ka shiga cikin masu izgili da babu bata da wasa. Allah ya ce da shi aka wasa, da ayoyi ne da manzanni ne. Don misali in cewa za ka yi wasa kake yi, don haka abokinka ne kana son ka yi wasa da shi da wani abu, yi wasa da hullatai, ka je ji wannan ƙeƙen hullarka, yi wasa da agogo ne, Yi wasa da takalmi ne wannan da kai da shi, kai wasa da, amma kakkai wasa da ya ɗage wando, kakkai wasa da gemu, kai wasa da shadda ta kace wannan shadda taka kaza, eh ku yi wannan wasa ce tsakaninku can yadda kuka yi babu matsala. Amma in ka yi da wani alamu da wanda Allah ya ce a yi ko annabi ya ce a yi, to kana shiga cikin damuwa, kana shiga cikin sabon Allah, kana shiga yana kai zuwa ga kafirci. Kakkai izgili da masallacinsu, kakkai izgili da inda suke sallah, inda suke ibada, kakkai izgili da wannan. Ko da baka yadda da aqidar su ba, baka yadda da fahimtar su ba, wannan kai musu raddi irin wanda shari'a ta tanada, amma banda izgili da abubuwa da suke alamu ne na addini, alamu ne na shari'a. Zalika wa man yu'azzim sha'airallahi fa innaha min taqwal qulub. Duk wanda ya girmama wasu alamu da ke nuna Allah, alamun Allah, kamar ya girmama masallaci, ya girmama littafin Allah, ya girmama littafan musulunci, ya girmama wani abu, to wani na nuna yana da takawa da tsoron Allah. Inda ake gane masu haka wajen girmama abubuwa na alamu, a ce a ji Makka tana da girma gare, Madina yana da girma gare shi, ya ji cewa Alƙur'ani yana da girma gare shi, littafan musulunci yana da girma gare shi. Kaga mutum in ya ga wani littafi saman Ƙur'ani sai ya ɗauki Ƙur'ani ya mai suwa sama, duk yana nuna cewa yana da jin tsoron Allah. Kaga mutum yana girmama masallaci, in an yi mai waya da ya ga sai ya ɗaga murya ya fita wajen masallaci, ko kuma ya ga wannan ɗaga murya ya ce sassauta murya cikin masallaci kake, ko kuma ya ce mu na riga na shigo masallaci. Ina girmama wannan alamun na Allah, wannan alamu ne na cewa mumine ne. Amma ina izgili da su, to alamu ne na kafirci. Don kada wasakka ta taɓa lamuran addini, kada wasakka ta taɓa alamomi na Allah, alamomi na addinin musulunci, wannan babu kyawu. Sai Allah ya ce alam yarau kam ahlakna.
ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون.
Kada ku manta surar Makka ce mai karantar da tashi alkiyama, don haka da an ɗaga sai ta kawo mana abin da ke nuna tashi alkiyama. Allah ya ce alam yarau kam ahlakna qablahum min alquruni, shin ba su yi duba suka gani ba ƙarni nawa muka halakar suwa kafin su, annahum ilaihim la yarji'un, cewa waɗannan karnukan ba za su dawo musu ba. Yau akwai masu aƙida cewa mutum in ya mutu dawowa yake yi, kamar aƙidar 'yan Hinduism, cewa mutum in ya mutu in yayi aikin ƙwarai sai ya dawo a matsayin mai kuɗi, in kuma yayi mugun aiki sai ya dawo a matsayin talaka. Don haka su ma sun yarda da wuta da aljanna, amma a nan take duniya. Kawai wanda ya mutu in lokacin da ka samu rayuwa ta farko ka yi aikin ƙwarai, to shine in ka dawo. Don haka yanzu duk masu kuɗin da ake gani da kaza kaza sun taɓa tahowa a baya sai suka yi aiki ƙwarai a can baya. To amma yanzu suka zo mafi yawa su ba da ƙwarai suka yi ba. Don haka aljanna mafi yawa ba aiki ƙwarai ba. Kuma Allah mu a Ƙur'ani yana sukan waɗanda ya ba dukiya da cewa mafi yawan su ƙaryatawa suke yi. To amma suke haka, sai Allah ya ce ba su taɓa ganin su dawo ba, ko akwai wanda ya taɓa jin lalle ya taɓa tahowa dawowa ne yayi? Babu wanda ya taɓa jin tahowa ya dawowa yayi kowanne. Don haka kamata ya kaga in aljanna da wuta da ake magana za a sa mutum zai ji cewa shi ɗin nan ne a duniya da yayi wahala kaza, yi wahala kaza, ga yana jin daɗin duniya. To amma yanzu in ma yana jin daɗi bai gane shi ne wanda ya zo baya yayi aikin ƙwarai. Don kaga babu wani fa'ida, ba ladaci aka bashi ba. Da ladaci aka bashi da ya kamata ya ji ta a jiki ne cewa shi ne da ya taho a baya. To cikin kahiran Makka akwai masu wannan tunanin, akwai masu wannan aqidar. Sai Allah ya ce alam yarau kama ahlakna qablahum min alquruni, shin ba su ga ƙarni nawa ba, ba su ga da yawa cikin ƙarnukan da muka halaka kafin su ba, annahum ilaihim la yarji'una, cewa ba su dawo ba. Dalili ne cewa fa za a yi tashi alƙiyaman nan fa, dalili ne cewa za a koma ga Allah fa, dalili ne cewa in an tafi inda Allah, wa in kullun lamma jami'un ladaina.
كل لما جميع لدينا محضرون.
To wa'ancan karnunnukan da suka wuce gabanin su suka halaka ba su ga sun dawo ba, wa in kullun lamma jami'un ladaina muhdarun, dukkanin su za a tattara su gare mu za su halattu. Wato wa'ancan karnin tun lokacin Annabi Adamu da ake cewa an halakar da karni kaza, karni kaza sun mutu. Annabi Adamu da aiko shi da aka yi shekara 1000 ana tauhidi, duk wannan shekara 1000 din sun mutu suna tauhidi. Daga baya aka aiko Annabi Nuhu, daga baya to duk wa'annan da ake faɗi, to shine Allah ya ce wa in kullun lamma jami'un ladaina, dukkanin wa'ancan tattara su aka yi gaba ɗayansu inda muke muhdaruna suke halatta. Don haka dukkaninsu za su halattu a ranar tashi alƙiyama. Don haka maganar tashi alƙiyama maganar duk mutanen farko da na ƙarshe ne ake tarawa waje ɗaya, ba maganar mutanen ɗaya da ka sani ba ne ko da ka yi zama da su ko da ka saba da su ko da ka gan su. A'a, Don haka a wannan lokacin za ka ga tun mutanen da suka tun lokacin Annabi Adamu da annabawan da manzannin da mutanen ƙwaran da mutanen da ba na ƙwaran ba, dukkaninsu Allah ya ce wa in kullun lamma jami'ul ladaina muhdarun, dukkaninsu gaba ɗayansu ladaina inda muke ne muhdaruna, ake tattara su ranar tashin alkiyama. Don haka wannan ya isa su san cewa lalle za a yi tashin alkiyama, alama ce babba da ke nuna musu za a yi tashin alkiyama, ganin ba su ga waɗanda aka halaka ba. Kowa ya taho ya ji labarin wasu da suka rasu, wani ya ji labarin iyaye ne, wani ya gansu ya ji labarin kakanni ne, ya ji labarin su ga iyaye ne, wani ya ji labarin kakannin kakanni ne ga kakanni ne, wani ya ji labarin al'ummomin da suka wuce. Duk lokacin da ka taho a duniya sai ka ji labarin wani da ya wuce. Wani ya zo yanzu ya ji ana labarin su Sardauna, ya ji ana labarin su Shehu Dan Fodiyo, ya ji ana labarin su Imamu Malik, ya ji ana labarin, to duk waɗannan inda Allah za a tattara su, kun bai taɓa ganin wani ya dawo ba, bai taɓa ganin wani ya dawo ya ce ni ne Sardauna da na rasu 1966, ni na ni dawo ba, sai dai a yi wani Sardauna alaƙa mai wannan laƙabin. Bai taɓa ganin wani ya dawo ya ce ni ne Shehu Dan Fodiyo ba, ba ku ji ana labari na ba da na koma dawowa. Ko wani ya zo ya ce shine Ibn Taymiyyah, ko shine Imamu Malik, ko shine Imamu Shafi'i. A'a, dukkanin su da ba ku gansu ba, Allah ya ce za mu tattara su wajen mu ne, za mu tattara su, za su tattaru mutanen farko da na ƙarshe. Haka wannan ya kasance aya ce gare su za a yi tashi alƙiyama. Sannan aya ta gaba, wa ayatul lahum.
وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون.
Allah ya ce ga wata aya nan, wa ayatul lahum, kuma aya ce gare su, al-ardul maitatu, cewa ƙasa matatta wadda za ta bushe ba ta fidda tsiro, ahyaynaha, sai muka raya ta, wa akhrajna minha habban, muka fidda ƙwaya daga cikinta ta abinci, faminhu ya'kulun, daga wannan ƙwayar suke ci. Ibn Kathir ya ce wa ayatul lahum ay dalalatul lahum ala wujudi sani'i, cikin dalilin da ke nuna musu akwai Allah wanda ya yi su, qudratuhu at-tamma, ƙudura ce cikakka, wa ihya'uhul mauta, da raya matattu da yake, shine al-ardul maitatu, ƙasa wadda take matatta, ai idza kanat maitatun, idan ta kasance matatta, hamidatun, wadda ta kasance busassa, la shay'a fiha minan nabati, babu komai cikin ta na tsiro, fa iza anzalallahu alaiha alma'a, idan Allah ya sauka san mata ruwa, ihtazzat wa rabat, sai ta girgiza, sai ta kumbura, ta karu, wa ambatat min kulli zawjin bahij, sai ta fisuwa daga kowane nau'i mai jan ido, ya kasance in abu ya fito yana ƙayatarwa, yana ban ƙaye, yana jayar da ido. Kamar haka Allah ya ce zai raya su. Irin wannan misalan su yi ta wuce mu. Allah yana amfani da raya ƙasa da yake bayan ta mutu, da cewa zai raya matattu bayan sun mutu. Ƙasan nan da ta mutu, shi Allah shi ya raya ta, don haka mai iko ne akan raya wa'annan matattun. Shine wa ayatul lahumul ardul maitatu, kuma aya ce gare su ƙasa matatta busassa, wanda ga suna ganin ta kowace shekara, ahyaynaha, muka rayar da ita, wa akhrajna minha habban, muka fidda tsiro daga gare ta, muka fidda ƙwaya ta abinci. Wannan ƙwayar ta abinci faminhu ya'kulun, daga wannan ƙwayar suke ci. Don haka ƙasa matatta ce, sai Allah ya raya ta, sai a shuka shinkafa, shinkafa ta fito da ita suka ci, sai a shuka gero, a shuka dawa, a shuka masara, a shuka alkama, su fito da gare su mutane ka ci. Sai Allah ya ce wannan raya wadda Allah ya wa ƙasa ya isa ta zama aya cewa Allah yana raya matattu bayan sun mutu. Waja'alna fiha.
وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون.
Allah ya ce waja'alna fiha jannatin min nakhilin, a ƙasa sai muka sanya gonaki na dabino, wa anabin, da gonaki na inabi, wa fajjarna fiha min aluyun, kuma muka tsaga muka bubbugo da uyun, wata ido na ruwa, mabubbugai na ruwa, ya kasance suna ba wa'annan gonakin ruwa. Kun ga sai Allah ya musu misali da abin da suka sani na dabino da inabi, haka yake ga shinkafa da gero da dawa da 'ya'yan itace wa'anda babu su a Makka. A kowane ƙasa akwai irin 'ya'yan itace da kuma irin ƙwaya ta abinci da Allah yake fisuwa. Kasancewar da ƙasa ta bushe, da gonaki sun bushe, amma in an yi ruwa Allah ya raya su, A fidda wa'annan gonaki, a ɓuɓɓugo da ruwa da ake basu, to alama ce ta cewa Allah yana raya matattu bayan sun mutu. Kamar take surar Makka ce dai, tana ta yi muna misallai da abinda mutanen Makka suke ganewa na zahiri domin su tabbatar da cewa za a yi tashi alkiyama, wanda an riga an haifai da a cikin musulunci, sai dai irin waɗannan misallan su ƙara mai imani, amma yana da tabbas ɗin Allah zai rayar da matattu bayan sun mutu. Liya'kulu min samarihi.
ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم أفلا يشكرون.
Allah ya ce liya'kulu min samarihi, domin su ci daga samarihi, daga 'ya'yan itacen da suka fito. Wa ma amilatu aidihim, malaman tafsiri suna da saɓani game da ma'anar wa ma amilatu aidihim, da abinda hannuwan suka aikata. Ma dinnan wa ma amilat tana da mausula ce kenan, wa ma amilatu aidihim wallazi sana'atu aidihim. Ga abinda Ibn Kathir yake cewa wa ma amilatu aidihim ay wa ma zaka kulluhu illa min rahmatillahi bihim, ay wa ma amilatu aidihim, hannayensu basu aikata komai ciki ba. Allah shike saukar da itace, shike saukar da ruwa, ƴaƴan itace su hito, ba aikin ɗan adam bane. Shine wa ma amilatu aidihim, ma sai ta kasance nafiya, babu abinda hannunsu suka yi. In kai garama ka shiga gonaki a daji, zaka ga cewa suna fidda ƴaƴan itace kuma ba shuka su aka yi ba. Don haka ba shuka su aka yi ba, amma suna fidda ƴaƴan itace. Don haka wa ma amilatu aidihim illa min rahmatillahi bihim, rahama Allah ce kawai gare su. La bi sa'yihim wala kaddihim, ba aikin su bane, ba ƙoƙarin su bane. Wala bi haulihim wa quwwatihim, ba da ƙoƙarin su ba, da dubarar su bane, ba da ƙarhin su bane. Qala ibn Abbas wa Qatada, Abdullah ibn Abbas, qala ibn Abbas wa Qatada, Abdullah ibn Abbas da Qatada su suka faɗi haka. Wali hadha qala, don haka Allah ya ce afala yashkuruna, shi yanzu ba za su yi godiya ba abinda ba hannuwansu suka yi aikin shi ba, ga Allah ya fi san musu. Ai fa halla yashkurunahu ala ma an'ama bihi alaihim, Allah ya ce me yasa ba za su gode mai ba akan wannan ni'imar da ya yi musu, min hadhihi ni'am, daga wa'annan ni'imomi allati la tu'addu wa la tuhsa, wadda ba a kidan yata ko an kidan yata ba a kididdige ta. Wa ibn, wannan shine kauli na farko. Wa ma amilatu aidihim, ma ta kasance nafiya, babu abinda hannuwayensu suka yi, basu yi hannuwansu basu yi komai ba. Allah ya ga dama ya saukar da ruwa, ko da sun yi shuka babu wani ƙoƙarin su ciki, Allah ya ga dama da ya saukar da ruwa kuma ya ga dama ya fidda tsiro. Wa Ibn Jarir, Ibn Jarir Tabari shi kuma ya zaɓi bal jazama bihi, ya ma tabbatar da shi kuma wannan kaulin na biyu shine daidai. Walam yahki ghayrahu illa ihtimalan, bai ma yau hikayar wani kauli ba sai dai kawai akan ihtimal. Yace ma fi qaulihi wa ma amilatu aidihim, ma innan ta wa ma amilatu aidihim bi ma'ana allazi, tana nuhin wallazi amilatu aidihim, watan Allah ya saukar da ruwa sai ruwan suka haɗu da ƙoƙarin da suka yi na noma, shine wallazi amilatu aidihim, taqdiruhu liya'kulu min samarihi, domin su ci daga waɗannan ƴaƴan itacen, wa mimma amilatu aidihim, da kuma abinda annuwansu suka aikata, ai garasuhu, da shuka su da suka yi, wa nasabuhu, da aje shi wurin da suka yi na kula da shi. Qala wa hiya kadhalika fi qira'ati ibn Mas'ud. Ibn Jarir Tabari yace haka yake a qira'ar Abdullah ibn Mas'ud, shi abin da yake karantawa liya'kulu min samarihi wa mimma amilatu aydihim, cewa su ci daga 'ya'yan itacen da Allah ya saukar da ruwa suka fito, daga kuma ƙoƙarin da hannayensu suka yi wajen shuka. Afala yashkurun, shin ba za su gode ma Allah akan haka ba? Don haka kun ga fassara guda biyu, ko dai ta farko wa ma amilatu aydihim, babu abin da hannayensu suka yi ciki. Ta biyu kuma wa ma amilatu aydihim, da ƙoƙarin da shuka da hannayensu suka yi. Irin wannan fasahohin dukkanin suna tafiya. Akwai abubuwan tsiro da ke fitowa wayanda ba hannu ya shuka su bai yi wani ƙoƙari ba, sai kaga kawai wasu tsiro sun fito, kuma wasu su na abinci ne da ake ci, kuma babu wanda ya shuka su. Kawai mangoro za a ci, za a sha a yasuwa, sai itin mangoro ya fito, babu wanda ya shuka shi, babu wanda ya mai ban ruwa, kuma ya girma ana ci. Kuma a zo gonar shinkafa a zan shukawa aka yi, aka bata ruwa, aka kula da ita. Don haka wa ma amilatu aidihim yana ɗauka akwai wasu nau'in 'ya'yan itace da hannuwan ɗan adam bai yi wani ƙoƙari ba a ciki, Don haka wa ma amilatu aidihim, hannuwan ɗan adam bai wani ƙoƙari ba ya fito. Kuma wa ma amilatu aidihim yana ɗauka wannan a fasarar farko, fasarar Abdullahi bin Abbas da fasarar Qatada. Fasara ta biyu ta Abdullahi bin Mas'ud, wa ma amilatu aidihim, Allah ya fi san musu tsiro, kuma akwai wanda hannuwansu suka yi ƙoƙari wajen shuka suka fitar. Kuma duk mai diba yanayin duniya zai ga haka ne, kala biyu, akwai wannan, akwai wannan. Shine fa'idar Qur'ani. Idan magabata wasu suka fassara, wasu suka fassara, a mafi yawa duk ayat tana ɗauka. Don haka akwai wasu nau'in 'ya'yan itace da ba a yi wani ƙoƙari ba suka fito, akwai wasu kuma sai da aka yi shuka, amma dai da ruwan da Allah ya sauka suwa ya kasance ba ƙoƙarin ɗan adam ba ne. Don haka dukkanin su in an haɗa, sai Allah yake cewa afala yashkuruna, shi yanzu ba za su gode ba akan haka? Kun ga Allah kiran ɗaya yake ai godiya ga ni'imomi. Yanzu ni'imar mi ce? Ni'imar kayi shuka ta fito. Yanzu ba a shuka ta fito? Ana shuka ta fito. Don haka Allah ya cancanta a gode mai yanzu. Ni'imar mi ce? Ni'ima akwai wasu 'ya'yan itace da ba a shuka su ba suka fito. Yanzu babu wasu 'ya'yan itace da ba a shuka su ba suka fito? Akwai. Don haka Allah ya cancanta a gode mai. Don haka ko da yaushe ka kasance cikin mai gode ma ni'imomin Allah. Gode ma ni'imar Allah baka tsarsan mata. Mun karanto Allah ya halicci sama da ƙasa, don haka a gode mai. Allah ya hitar da tsiro, don haka a gode mai. Allah ya halicci ɗan adam, don haka a gode mai. Allah ya baku abinci, don haka a gode mai. Yanzu 'ya'yan itace akwai waɗanda kuka shukawa su fito, akwai waɗanda ba ku shukawa su fito. Don haka afala yashkuruna, shin misa ba za su gode ba? Don haka mu kasance masu gode ma ni'imomin Allah waɗanda suke tare da mu. Sai Allah ce subhanallazi khalaqal azwaja.
سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون.
Allah ce subhanallazi khalaqal azwaja kullaha. To tsarki ya fa tabbatar ma wanda ya halicci duk waɗannan kashe-kashen ƴaƴan itace da kashe-kashen abubuwan da ke fitowa cikin ƙasa daban-daban, na dabino da inabi da shinkafa da gero da masara, ga sunan kala daban-daban, su ne azwaj, kala daban-daban, kullaha dukkaninsu, mimma tumbitul ardu, daga abin da ƙasa take tsirowa da su, wa min anfusihim, da abin da kawunansu suke tsirowa da su, wani ya kasance fari, wani ya kasance baki, wani ya kasance ja, wa mimma la ya'lamuna, daga abubuwan da ba su sani ba. Wani mutum sai ya shiga a iso mai wani dabba, a ce mai wannan ƙwaron daga ruwa yake, a sai ya shiga cikin daji yana karatun forestry, sai ya shiga yana karatun abin da ya shafi nau'ukan tsiro, a ce mai wani tsiro kaza ana ci ne, wani abu da aka ci wata ƙasa bai taɓa ganin ne ba yana wannan ƙasar, wani abu da aka ci wannan ƙasar bai taɓa ganin ne ba yana waccan ƙasar. A Makka sai dai a yi musu misali da inabi da dabino, ba su da aiba, ba su da lemu, don shi Alƙur'ani bai faɗi wa'annan ba. Amma a wasu garuruwa akwai aiba, akwai lemu, akwai abarba, akwai gwadda. Wasu ƙasashe akwai kiwi, akwai strawberry, akwai komai daban-daban ga yanan. Shine subhanallazi khalaqal azwaja kullaha. Tsarki ya tabbatar ma wanda ya halicci wa'annan nau'ukan dukkaninsu, da nau'in tsiro kowanne iri na dukkan abinci da muka faɗi. Mimma tumbitul ardu, daga abin da ƙasa take bubbugowa da shi, take fissuwa, take tsirowa da shi. Wa min anfusihim, daga kawunan su ma akwai kala daban-daban, wani dogo, wani gajere, wani baki, wani fari, wani mace, wani namiji. Shine azwaj, kala daban-daban na mutane da Allah ya halitta. Wani Allah ya bashi wata mauhiba daban, wani yana da wani yare daban da wani bai taba ji ba, ba zai taba ganewa ba. Wani yana ganin yaren wani yana da wahala, shi kuma wannan yana ganin yare ne yana da wahala. Kowa kullum muyassarun lima khuliqa lahu. To duk wannan alamun da ke nuna cewa akwai Allah. Wa mimma la ya'lamuna, da abin da ma ba su sani ba. Wasu malaman zamani suka ce su ne motoci da jiragen sama da sauransu. To akwai wasu da ba a sani ba, waɗanda an san su ba, to akwai wasu daban da ba a sani ba. Kowa kake akwai wasu abubuwa kullum masu karatun waɗannan abubuwa gano wasu tsiro suka yi daban wayanda ba su taɓa ganowa ba, gano wasu halittu suka yi daban wayanda ba su taɓa ganowa ba, a tudu da ruwa kullum ganowa ake yi. Don haka duk wannan wanda ya halicce su ya cincinta a bauta mai, kuma ya cincinta yi imani da cewa yana raya matattu bayan sun mutu. Ga wata aya nan gaba, wa ayatul lahumul layl.
وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون.
Allah ya ce wa ayatul lahum, kuma ga wata aya nan gare su, al-lailu dare, naslahu minhu nahara, sai mu sanci yini daga ciki.
Don haka ana nan ana nan cikin dare kawai sai kaga an sance, sai kaga yini ya shigo. Ana nan ana nan cikin yini sai kaga dare ya shigo. Shine dare sai a sance yini daga ciki. Yanzu ga yini yana ta tafiya, yana tafiya, ana sance shi kaɗan kaɗan, kafin a jima kawai sai kaga dare yayi. Shine wa ayatul lahumul lailu, aya ce gare su cewa dare naslahu minhu nahara, muna sance yini daga ciki, fa idahum muzlimun, kawai sai su gansu cikin duhu. Yanzu dare yana nan tafi, ana ta sanci yini, ana jaye yini, ana jaye yini kaɗan kaɗan, kafin a jima kawai sai kaga ko ina yayi duhu. Shine Allah ya ce fa idahum muzlimuna, sai su kawai su gansu cikin duhu, ga duhun dare ya shigo. Wannan ma aya ce ta babu mai iya yin ta sai Allah. Inda akwai mai iya canza wannan, da ƙasashen da suka ci gaba suna fama da suna buƙatar rana, ba su da rana, wasu su sanyi yayi yawa, wata ran ayi snow ya hana mutane fitowa a gida, su canza wannan. Sai su ce mu dai mun gane a wannan ƙasar abin da muka fi so shine yini ya kasance shi adda yawa, haka za mu mai da yini ya kasance shi adda yawa. Abinda muka fi so shine rana tafi kaifi, amma babu mai iya yin haka. Allah ɗaya ka iya yin haka. Duk ci gaban da aka yi sai ka ga ƙasashen da suka fi kowa ci gaba, kaga America an yi wasu kwanaki ba a fitowa, kaga Rasha saboda snow ya shafi ko ina, har an ba da hutu, an ce ma'aikata su zaman su gida, saboda in ka fito motar ka ba ta iya tafiya, kafin ka fito sai ka buge glass, sannan a kankara ta sauka ga motar ka, ƙofar ka haka. To ba mai iya canza haka. To ba su ga haka da muke ba, iyawa ce ta Allah, iko ne na Allah. Don haka aya ce gare su, ya cincinta a bauta mai. Watan wa fi kulli shay'in dalilun ala ko ayatun tadullu ala annahu wahidun. Komi kaddiba akwai aya da ke nuna cewa Allah shi kadai ne. Don haka baya buƙatar sai an kafa maka hujjoji da yawa. Rana da wata, dare da rana, dare da yini, dukkaninsu alamu ne da ke nuna maka akwai Allah, kamar da ayoyi na gaba za su ba mu labarin rana da wata. Wa shamsu tajri li mustaqarrin laha.
والشمس تجري لمستقر لها، ذلك تقدير العزيز العليم.
Allah ya ce cikin ayoyi da suke nuna musu ni kaɗai na cincinta a bauta min kuma akwai ni, suke nuna musu cewa akwai tashi alkiyama. Wa shamsu tajri li mustaqarrin laha, ga rana tana gudu tana tafiya zuwa wani wurin da aka yi mata tanadi. Zalika taqdirul azizil alim, wannan kai ka san kaddartawa ce ta mabuwayi mai tsananin ilmi. Doka ga rana tana gudu, hadisi ya zo cikin Sahih Bukhari, annabi sai ya ce ma Abu Dharr, ka san zuwa ina wannan take tafiya? Yace Allahu wa rasuluhu alam. Yace tana tafiya har ta yi sujuda ƙasar al'arshi, ta nemi izinin ta fito, a bata izini ta fito. Ta yi kusa ta nemi izini a ce mata ta fito ta inda ta dawo. Lokacin ne rana za ta fito daga yamma, lokacin ne rana za ta fito daga inda take faɗuwa. Kun ga wannan duk iko ne na Allah, rana tana gudu. Wannan daɗa sujuda ta zahiri ce take, ko kuma irin ta ya tafayya'u zilaluhu anil yamini wash shama'ili sujadan lillahi wa hum dakhirun, yadda inuwan muke wa Allah sujuda ne ya kasance don tafiyar da take bisa ikon Allah ne. Don haka Allah shi ya san irin wannan sujudar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labarin rana tana yi. Don haka duk wannan alama ce wadda take nuna akwai Allah, wadda take nuna Allah yake da iko, Allah yake da kudura, Allah ya cincinta a bauta mai. Ta ko ina mutum ya diba ga rana tana gudu. Har yanzu duk ci gaban da aka yi sai dai a ce an je inda wata, ba a cewa an tsaye da shi, ko kuma an dawo da shi baya, ko an canza mai tafiya, ko an ƙara mai haske. Komi ana yi yanzu, wayar ka anyar zaka ƙara brightness, TV zaka ƙara haske, zaka rage haske, amma ba a taɓa yin yadda wata yake ƙara mai haske ko a rage mai haske ba. Yadda Allah ne ya shi haka ne. Rana ba a taɓa yin yadda ake rage mata, sai dai a yi inuwa a kare wannan, kuma kowa yana iya wannan. Haka sai dai a yi wani inuwa da za a kare, ka yi inuwa gidanka, ka yi inuwa kaza, amma a ce rana a rage mata zafi nan, ko a ƙara mata zafi can, ko a yi mata kaza, ko a yi mata kaza, har yanzu ba wanda ya iya haka. Yadda take fitowa gabas ta faɗi yamma, haka take fitowa gabas ta faɗi yamma. Washamsu tajri li mustaqarrin laha, rana tana gudu zuwa ga wani wuri da muka yi mata tanadi. Zalika taqdirul azizil alim, wannan kaddartawa ce ta al-azizu mabuwayi, al-alimu wanda yake masani. Tayyib, sai Allah ya ce wal qamara.
والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم.
Allah ce wal qamara qaddarnahu manazila, haka shi ma wata mun kaddarta mai masaukaye, hatta ada kal urjunil qadim, har ya koma Kamar tsumagiyar dabino tsohuwa, wadda yin tsumagiyar dabino ta bushe suka ga ta lankwashe, haka wata ke koma. Zai fito yana ɗan ƙarami yayi tayi har ya kai daren 14, ya kai girma ne, sai ya dinga rage girma, yana rage haske har ya koma lokacin da zai mutuwa sai ka gani ya koma ɗan ƙarami kamar yadda ya fito. Hatta ada kal urjunil qadim, har ya koma kamar tsumagiyar dabino wadda ta bushe ta tsuwa, sai kasance ta shanye jiki, ta koma ƴar ƙarama, haka wata ke komawa. Ibn Kathir ya ce wal qamara qaddarnahu manazila ay ja'alnahu yasiru sayran akhara. Mun sanya wata shi ma yana irin tashi tafiya, tafiya ta musamman, ba irin tahiyar rana ba. Yustadallu bihi ala mudhi shuhuri, ana amfani da tafiyar watan akan wucewar watanni. Wata akwai hikimar da Allah ya sa shi haka nan. Kama anna shamsa yu'rafu biha al-lailu wan nahar, kamar yadda rana ake gane dare da yini da ita. Yanzu rana ta fito da ta faɗi, da gobe rana ta koma fitowa, ka san ba jiya ba ne, ka san wani yini ne. Don haka da rana ake kidanya yiniku da daruruka. Kama qala ta'ala, kamar yadda Allah ya ce yas'alunaka anil ahillati, suna tambayar ka jinjirin wata da asama. Qul hiya mawaqitu lin-nasi wal Hajj, kace ai lokuta ne ga mutane. Sai a ce bayan jinjirin wata ɗaya ya fito, jinjirin wata biyu ya fito, an san an yi wata ɗaya, an yi wata biyu. Yana a ce gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam ana jinjirin wata ɗaya ya fito, jinjirin wata biyu ya fito, na uku ya fito, ba aza tukunya ba. Watan ka gane kenan an yi wata biyu. In jinjirin wata uku ya fito, na ɗaya ya fito, na biyu ya fito, na uku ya fito, watan an cika wata biyu. Shine Allah ya ce qul hiya mawaqitu lin-nasi, kace su lokuta ne ga mutane, wal Hajj, da gane lokacin hajji. Inda wata bai fitowa ba a gane lokacin hajji, amma yana fitowa an gama, an san cewa wannan Rajab ne, wannan Sha'ban ne, wannan Ramadan ne, wannan Shawwal ne. Wato an san cewa a lokacin hajji yayi kenan, Shawwal ya fito, Dhulqa'da, Dhulhijja duk lokacin yin aikin hajji ne. Sai Ibn Kathir ce wa qala, da cewa da Allah yayi, huwa allazi ja'ala shamsa diya'an wal qamara nuran, shi ya sanya marana haske, ya sanya ma wata haske, kowa da irin nashi. Rana ita ke da diya, wata kuma shi ke da nur. Wa qaddarnahu manazila, kuma muka kaddarta wannan watan masaukaiye, lita'lamu adadas sinina wal hisab, domin kusan shekaru, kusan kida. Da wata da rana ake kida na shekaru, da shi ake kida na lissafi. Don haka faja'ala shamsa laha daw'un yakhussuha wal qamaru lahu nurun yakhussuhu. Sai Allah ya sanya rana tana da haske wanda ya daidai da ita, wata ma yana da haske wanda ya daidai da ita, duk domin ya kasance an yi lissahi. Shine wal qamar qaddarnahu manazila. Shi ma wata mun sanya shi masaukaiye, wata inda yake jiya ba na yake ba yau, haka zaka gani. Zai fara fitowa yamma ya kare gabas, rana ta fito gabas ta kare yamma. Don haka inda ka gane jiya, gobe zai dago sama, zai wani masauki ne yake ciki, zai koma ɗagawa gobe ya kai wani masauki, zai koma ɗagawa har ko da yake ɗan ranar 14 sai ka gane tsakiya, yana daidai tsakiya, ya kawo manzila ta tsakiya. Daga nan sai ya shiga wata manzila, sai ya tayi ya tayi, yana rage girma, yana rage haske, har ya koma kal urjunil qadim. Kaga cikin wannan kuma akwai alqadim. Wannan aya ya zo a cikin Alqur'ani. Alqadimu shine tsoho. Idan aka yi sabon abu sai a ce ma wancan tsoho. Don haka ba a ce ma Allah alƙadimu a cikin ƙauli mafi inganci, ba cikin siffofin Allah ba ne alƙidamu da ake karanta alƙidamu wal baqa'u, domin alƙidamu bai taho cikin aya cikin Qur'ani ba, bai zo cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wa sallam ba. Alƙadimu kawai ya zo ne a nan a cikin yana siffanta zangarniyar dabino ko tsumagiyar dabino idan ta bushe. Ana ce mata qadim domin akwai jadid, domin wata sabuwa ta fito, wata sabuwa ta fito sai waccan ta koma tsohuwa. To bata yi dai kama da siffar Allah ba. Allah ba sabo ake wanda yake komawa tsoho ba. Watan dadewa Allah ba ta da bai daɗe ba ne yanzu ya daɗe, da sabo ne. Don shi yadda Allah ya siffanta kai ne shine huwal awwal wal akhir wal zahir wal batin. Don haka Allah huwal awwal, shi Allah shine al awwal, na farko. In kace na farko yana nuna babu wani abu kafin na farko. Ko ga lissafi, ga hankali, yanzu in kace wani shine na farko, to babu wanda ya zo kafin shi. Ko ga aji aka ce wani shi yayi na farko, ko ga kida aka ce na farko, babu wata lamba kafin farko. Amma alqadimu akwai wani abu, watan da yana sabo yanzu ya tsuho ya koma alqadimu. Don shi lokacin da mai aqidatu tahawiyya ya ce qadimun bilabtida'in da'imun bilantiha'in la yafna wa la yabidu wa la yakunu illa ma yuridu. Lokacin da Sheikh Abdul Muhsin Abbad ya zo wajen sharhin wannan, sai ya ce qadimun bilabtida'in, suna siffanta Allah cewa Allah qadimun da dadde ne, bilabtida'in bai da farko, Sai ce inda yayi amfani da kalmomin da mai risala yayi amfani da su, ya ce laysa li awwaliyatihi ibtida'un wala li akhiriyatihi inqida'un. Wannan shi yafi zama daidai ina yadda mai risala ya amfani, laysa li awwaliyatihi ibtida'un, wata awwaliya ta Allah, cewa al-awwalu al-awwaliya da shi mai risala ya amfani da ita, ita tafi al-qadimu da mai qawaidi ya amfani da shi. Domin al-qadimu kuma duk ma'anar su suna nufin ma'ana guda ne kowa in ya ambata, amma shi al-qadimu bai zo cikin littafin Allah ba, bai zo cikin siffar Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, siffanta Allah da al-qadimu ko da al-qidamu, amma ya zo da siffanta shi da al-awwalu. Kun ga malaman Ahlus sunna suna da tsananin adalci. Yanzu aqidar tahawiyya ta su ce ko? Aqidar tahawiyya ta su ce, suke karatu aqidar tahawiyya in ka jiya, amma mai aqidar tahawiyya da ya faɗi kalmomin da ba su inganta ba, sai ka ce da yayi amfani da kalmomin da Abu Zaid al-Qayrawani yayi amfani da su mai risala, shi yayi amfani da kalmomin da su suka inganta, laysa li awwaliyatihi ibtida'un wala li akhiriyatihi inqida'un, cewa farkon Allah shikenan bai da farko, don haka ƙarshen shi bai da yankewa. Don haka wannan shine daidai, domin shi daidai da aya Qur'ani, huwal awwal wal akhir. Don haka da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo fassara wannan sai ya ce antal awwalu laysa qablaka shay'un wa antal akhir laysa ba'daka shay'un wa antal zahiru laysa fawqaka shay'un wa antal batin laysa dunaka shay'un. Don haka sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fassara yadda suke. Don haka ce ma Allah al awwalu shi ya fi cancanta, shi ya zo cikin hadisi Qur'ani, shi ya zo cikin hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma alqadimu bai zo cikin Qur'ani ba, bai zo cikin hadisi ba, falsafa ce ta wasu yasa aka yi amfani da shi. Don haka bai amfani da shi, bai amfani da shi yafi. Ana nuna min lokaci yayi, don haka nan za mu dakata. Abinda muka faɗi daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya shafe cikin zukatanmu, ya shafe cikin littafanmu. Jiya na ce muku wani ya turo miliyan 2 ko? Ba na marayu na ya turo ba shi. Ya faɗi cewa ya turo ne na taimako ne, yanzu haka na an kai su wajen 'yan gudun hijira da ke ramin kura, an sai musu buhuhuwan abinci, shi ma wani aikin lada ne babba. In ka je wurin akwai abin tausayi sosai. Akwai mutanen da suka yi ta roƙo cewa da Allah a sa musu santa wurin, an sa musu santa ta tallafi amma ba ta isar su, wajen mutum 800 ne a wurin. Don haka dai da kuɗin da ya turo yanzu ana sai musu kullum buhun shantali, ana ba su kuɗin cefane kuma da kwanna na gero wanda za su kunu, an raba su majmu'a takwas, a kowace majmu'a sai a ɗiba a bata cikin wannan kwano, kama kwano nawa Alhaji, kwano an ɗiba an ba su kama kowane kwano takwas ne ko kwano huɗu a ba su su dafa ma kansu, sai ya kasance cewa an dafa buhu guda kullum, wanda shi ma aikin ƙwarai ne, lada ce bata kasa mu taimaka ma marayu ba. To Allah Ubangiji ya saka ma wanda ya turo wannan tallafin da alkhairi. Don haka abin da sani faɗi domin masu lissafi, ka zo ai wata figures ce a saura miliyan 2. Don haka annan wannan yanzu an cire shi cikin, bayan jiya ina fita sai ga text message ɗin shi na cewa ga ya tura, ya ɗauko, ya turo mai receipt ɗin, ga abin da ya turo kuma ga abin da yake so a yi da su. Sai da kira su nace to ku yanke ka kusa cikin Sunna TV da gidajen rediyo cewa an sa su wa'anda annan su kuma zan so yi musu bayani, har na ce ba zai musu bayani ba, sai na ga miliyan 2 suna da yawa fa, zai yi a zo lissafi ya kasa a ce to akwai har yanzu malam kuɗin nan saura 500,000 ba su cika ba. Gara a yi haka, wallahu ta'ala alam. Don haka Malam Yakubu, ko yanzu wannan sai a mai da aka wani je wannan bayanin bai buƙatar sai ya fita ko ina.
Alhamdulillah, Allah ya saka alheri. Na tambaya ta farko yana magana akan halaccin buɗe Qur'ani wajen tuhajjud ga limamin da bai hardace ba ko kuma mamu da suke son zuwa liman gyara idan yana karatu.
Yana halatta ga limamin da bai hardace Qur'ani ba ya buɗe ya dinga karantawa, domin Nana Aisha radiyallahu anha ta kasance tana sa bawanta da bai hardace Qur'ani ba ya buɗe yana karantawa, yana bata sallah, yana bata sallar dare. Sannan kuma wannan kana iya yi a gida, kana iya yi a masallaci, kana iya yi a Ramadana da wajen Ramadana. Haka idan limamin da ya hardace harda ta bata tsayi ba sosai, kuma babu wanda ya hardace da zai iya ta sai ana iya sa wani ya buɗe Qur'ani ya kasance yana taɗi domin ya dinga tadda shi. Amma dai haka ɗai mutum ya buɗe Qur'ani domin ya dinga diba yana bibiya, wannan bai dace ba, domin in yayi haka zai yi ikhlali, zai bar wasu sunnoni kamar sunnan aza hannun dama bisa ga na hagu ba za ta yiwu ba, sunnan ya kasance mutum na soke kai ne yana kallon ƙasa, duk waɗannan sunnonin ba za su samu ba. Don haka ba mutum baya ɗaukar Qur'ani haka ɗai ya buɗe ya dinga dibawa yana karantawa, amma akwai waɗannan uzura yana halatta ya yi saboda samun ne daga magabata. Wallahu ta'ala a'lam.
Mai wannan tambaya shi an ansa ta farko, magana buɗe Qur'ani ta dace da waccan. Tambaya ta biyu na magana akan malam, ko akwai nassi tabbatacce da ya nuna cewa idan aka wa mutum sallama wurin ansa sai ya ce amin, kamar assalamu alaikum, amin wa alaikum assalam?
A'a, babu nassi da ya zo da amin. Kawai masu yi suna ƙara ne a matsayin addu'a, kuma rashin ƙarawa ya fi. Ya yi ma sallama ka ansa ta da wa alaikumus salam ko wa alaikumus salam wa rahmatullah ko wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu ko wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu wa magfiratuhu. Wannan shi ya inganta, ƙara lafazin amin bai inganta ba. Wallahu ta'ala a'lam.
Wanda ya ce Allah ya albarkace mu da shiga kwanaki 10 na ƙarshen Ramadan, shin ko in yi tarawihi ko in yi tahajjud, wane ne ya fi falala?
Jiya irin wannan tambayar ta wuce, mun ce abin da ya fi ka tsaya ga ɗaya. In ka yi ɗaya ka tashi ƙarshen dare ya kasance ka yi wasu ibadu ya fi. In kuma ƙarshen daren za ka kai sallar ka yi ta, domin dai kada ka wuce raka'a 11 yadda ya inganta Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi, tare da cewa in ka yi tarawih ka yi tahajjud ƙauli mafi inganci babu laifi a kanka, amma dai tsayawa ga yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ya fi. Akwai ladar sallah, akwai ladar koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wallahu ta'ala a'lam.
Wannan mace ce take tambaya akan, ta ce malam, ok, bayan addu'a Allah ya ƙara malam lafiya, ta ce malam ina tambaya, mahaifinta ya biya mata kujerar hajji ita da 'yan uwanta guda uku. Ta gaya ma mai gidanta, to sai ta yi narration ɗin abin da ya ce mata. Sai ce bai kamata ki tafi ba, ke san yanzu bani da aiki kusan shekara 2, muna ta haƙuri, ke ga Allah ya kawo arziki, ke yi haƙuri mu sayar da kujerar nan mu yi sana'a, in Allah ya sanya mata albarka wata shekara sai in biya miki sai ki ji. Yanzu ke ga idan ki tafi za ki bar mu da ɗayanki babu abinci. Ta ce malam don Allah ina son a bani shawara.
In kuma Allah bai sa albarka ba ai 2-0 ke da babu jalli babu makka. A'a, wanda Allah ya ba halin tahiya aikin hajji baya kawo wani uzura na jalli, zai kama hanya ne ya tafi aikin hajji kawai. Sannan tafiya aikin hajji ga wanda ya samu hali baya buƙatar iznin miji, baya buƙatar iznin miji. Ko miji bai yadda ba ana zuwa aikin hajji domin wajibi ne shi ai zuwa aikin hajji. Haka sallah, ko miji bai yadda ba za ki yi sallah, amma da yake zuwa jami'i na sallah ba wajibi ba ne sai in ya yadda, sai an nemi izini. Amma yin sallah ita gida ki ce azhar zaki, ya ce bai yadda ba, ce ai ba sai ka yadda ba. Haka lokacin hidda zakakki yayi ki ce zaki zuwa, ya ce bai yadda a rage dukiyar nan ba, ba sai ya yadda ba. Haka nan azumin Ramadan yayi ya ce ki ce zaki, ya ce ba sai ya yadda ba. Haka aikin hajji yayi ki zaki tafi, ya ce bai yi ba, na farko na farilla baya da wannan incin, don haka zaki tafi. Duk wanda Allah ya ba kuɗin zuwa aikin hajji ko ya bashi kujera aka bashi kyauta, kamata yayi ya tafi aikin hajji ya roƙi Allah ya mai buɗi. Kaga in ya dawo sai buɗin ya zo, kuma buɗin falalar ta samu. Ya fi a ce wai a aji kuɗi aikin hajji a sarrafa su a yi wani abu ga waɗanda ake biya ma kujera. Da yawan su a biya mutum kujera sai ya ce wanda a gidan haya yana zuwa aikin hajji? Eh, wanda a gidan haya yana zuwa aikin hajji. Wannan shi ne shubhan mutane da yawa. Ita tana gidan haya, ɗanta sai Allah ya fara bashi kuɗin da ya biya mata aikin hajji ko wata hanya ya sa mata aikin hajji, sai ta ce ai babu hajjin wanda ya tafi yana gidan haya. Wa faɗi haka? Babu inda aka faɗi haka. Don haka ko wanda a gidan haya ya samu kujerar hajji yana biya. Irin wannan yana aukuwa ga waɗanda ake ba kyautar ragon layya. Sai a ba mutum kyautar ragon layya sai ya sai suwa. Bai kyauta ba, ba daidai ba ne. Duk wanda aka ba kyautar ragon layya yanke shi ya kamata ya yi, ya nemi kusanci da Allah, Allah ya karɓa mai ya bashi abin da ya fi wannan ragon layya. Haka wanda aka biya mai aikin hajji, wallahu ta'ala a'lam.
To a wannan majalisi an ta magana akan ladubban itikafi da abubuwan da ya kamata, kuma na ji ana ta yawo da status akan irin wannan abubuwa. Amma dai cikin wannan tambayar da ya rubuto, abin da zan kawai karantawa shine, malam, shi yana halatta mai itikafi ya dinga gaisawa da wadda zai aura alhali na itikafi?
A'a. To gaisawa da zai aura alƙalji ko ba itikafi kake ba, ai wada abin al'ada ce ta Bahaushe wadda yake bata da kyawu a addinance, a musulunce babu ku dinga zance da ita balle ka shigo da shi a cikin masallaci. A'a, bai kamata ba. Amma in matakka ce tana iya zuwa ta kawo maka abinci kuma ku tsaya ku yi magana. Annabi sassa yana itikafi, Safiya ta zo inda shike, ya tsaya yana fira da ita har wasu mutane suka zo wucewa suka shige da sauri, ya ce ku dawo. Da ya ce su dawo, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, sai ya ce mata shi ce? Suka ce a subhanallah ya manzo Allah, kai za mu zargi? Ya ce inna shaytana yajri lil insani majrad dam. Don haka insha Allah gobe, tunda yanzu an nuna saura minti 2, gobe za mu yi bayanin yadda ya kamata a itikafi da sharuɗa, musamman akwai masu itikafi a cikin wannan masallacin. Wallahu ta'ala a'lam.
Na to tambaya ta ƙarshe saboda yanayin lokaci, malam, shin ko yana halarta ɗa Ya yi ƙaran mahaifinsa bisa ga dalilin tauye haƙƙin iyayensa mata? To sai ya faɗi dalilin da ya sa wannan tambaya cewa domin mahaifinsa ne ya rantse sai ya ƙara aure, ko matar da zai aura tana da cutar HIV kuma ya sani, amma ya dage cewa sai ya aure ta. Ya ce maganar da ake ciki yanzu ya ma aure ta, kuma ya ce duk wanda ya ji bai iya zama da shi to ya tafi ya bar shi. Malam, don Allah me ya kamata in yi a matsayina na ɗansa?
Na farko dai yana halatta mahaiɗa ya kai ƙarar mahaifin shi. An yi ta kai ƙarar iyaye su kai ƙarar ƴaƴansu, ƴaƴa su kai ƙarar iyayensu lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma yanzu ƙara tana da ma'anar cin mutunci, shi yasa yanzu ka kai ka alƙali bai raga ma ba. Don haka in ka kai mutum ƙara je 'yan sanda ko je 'yan civil defense ko wajen kotu, yanzu akwai rashin ragowa ciki. Don shi ban baka shawarar ka kai ƙarar mahaifinka yanzu kotu, amma kana kai ƙarar shi wajen mahaifin shi yana da rai. Kana kai ƙarar shi inda yayan shi yana da rai, kana kai ƙarar shi inda mallamin shi yana da rai, kana kai ƙarar shi inda sarkin mallamai, kana kai ƙarar shi inda wani mallami da ake ganin daraja ta da mutunci ne, cewa ga fa abin da ya ɗauko ba daidai ba ne, don haka a kira shi a tsawata mai, a kira shi a ji me yake aukuwa. Musamman irin wannan abin da ka faɗi, to lalle lalle ana buƙata a kai ƙarar shi inda wani wanda ya san abin da ya kamata, wanda yake jin magana, domin a saman ma sauran mahaifan naku mata mafita. Shi ina aka kai shi ƙara irin wannan, to za a san menene mafita, ko a tilasta mai ya rabu da ita, ko a raba aure tsakanin da mahaifan ne naku mata, ko a diba a ga me yafi maslaha a yi. Amma irin kai wannan ƙarar ga mutum mai mutunci mai daraja wanda ya sani ana saurara mai, bai da laifi. Wallahu ta'ala alam.
Wannan ba tambaya ce ba, neman addu'a ce. Ta ce wata buyar Allah ce take neman addu'a Allah ya bata miji na gari. Ta ce budurwa ce, amma don Allah mallan kada aka sanya ta cikin kullihi, tana so a yi mata addu'a.
To muna roƙon Allah, Allah ya bata miji na gari. Ba ku ce amin ba. Allah ya bata miji na gari.
Amin.
Allah ya aurar da ita.
Amin.
Mun gama da ita? To sauran waɗanda ba su da su Allah ya ba su. Kaga ai ba cikin kulli sai da muka wata ta da muka wa kulli. Amma abin da ba ta sani ba, Allah yana ya asarta kulli ya asarta ta. Gara a saka cikin kulli ko ya samu saboda wani Allah ya shi ta wani. Zaka mun miki taki ko mun saka cikin kulli ɗin da ke da sauran waɗanda ba su da duk Allah ya ba su. Wa subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.
Wa zai ajiye wanda ba karanta ba? Wa ka ajiye wanda ba karanta ba? Wanda ba karanta ba? Wa ka ajiye? Wanda.